ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Haka san ɗa da san mace, in ya wuce ƙa'ida baya son ya mutu saboda su, shi ma zai gamu da wannan. Shi yasa Annabi alaihi ce alwaladu majbanatun wa mabkhara. Wa'anda ba sa son mutuwa suke jin tsoronta. To shi abinda ake magana asbabu khatimatu su'i ke ja mummuna cikawa, a mutu ba imani, Allah mutum sarbu. Sai akwai son kuɗi. Idan mutum yana son dukiya so da ya wuce hankali, to duk abin da zai bayu ya rabu da dukiya na ba zai so shi ba. To yana kallon mutuwa an ta ɗauke shi zai rabu da dukiya, zan haka baya santa, baya tunanin Allah cika wanda imani. A'a, to in an zo mutuwa, in akwai wannan ya tabbatar mutuwa zai yi, in ya ƙi bai mai da hankali mai da lamarinsa ga Allah ba, cewa ya yarda ɗin Allah ya karɓe shi ka masa imani, to in ya zo wannan gaba yana fusge-fusge baya son ya fita so da kai ba dukiyarsa, to zai mutu ba imani. Haka san ɗa da san mace, in ya wuce ƙa'ida baya son ya mutu saboda su, shi ma zai gamu da wannan. Shi yasa Annabi alaihi ce alwaladu majbanatun wa mabkhara. Shi yasa da za a yi yaƙin Uhud Badar, ya Annabi alaihi bai ce da su su yaƙi dage su yaƙi ba, sai ce Jibril ya ga ma wanda zai mutu sai ya karkaɗe arzikinsa, saboda nan ne mahallin haɗari. Hirsu yana cikin harkar ɗa da dukiya. Duk wanda ya je fagen daga yi tunanin matarsa ko ɗansa ko dukiyarsa ya ba da bayan aka kashe shi wuta za shi. Wannan ake gudu, yana cin asbabu khatimatu su'i, san ɗa ya wuce ƙa'ida, san dukiya, san mace, da san wani muƙami, ba ya san abin da zai taɓa shi, to sai mutum ya hankali da wannan. Sannan akwai kuma masu alaye a cikinmu, za ka tara wani an yi zancen mutuwa sai ya fiɗiɗɗike yi ta faɗa, ba da gaske ke ba. Kar ka gane darajarsa ne yake kau da kai, yake ta rariya kana wani ba san mutuwa, ya ce na mai da kai buca, yana sani. Saboda babu abu mai haɗari irin mutan sara maka ƙasa ya su raba ka da Allah. Don shi ma sai a yi hattara. Dole ita rayuwa tawazun ɗin nan da ake fara istiqama, sai kai hankali. Yanzu in ka ga mutum birgizaza da gizo fake-fake, a ina za ka sa shi? Ai Annabi alaihi salamu cewa ai zakarar rajula a sha'asa a gabara ya muddu ya daihi ila sama'i ya rabbi ya rabbi wa mad'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa walwasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu la. Kaga ya faɗi mummunar aiki tare da shi, ba a karɓi addu'arsa. Sai kuma yace rubba ash'asa a gabara mudfu'un bil abwabi law aqsama ala allahi la abarrahu. To in kaga ash'asa a gabara wanne zaka sa? Sai ka shiru, ba ruwanka, baka san kowanne bane. Shine tawazun.
Wato sai an yi hattara.
Sai an yi hattara. Ai sai ake gaya wannan, kaga mutum yana ta aikin kirki, ja bakin ka kai shiru. Kaga yana ta mugun abu, din na zahiri ne, amma khatimar baka san za a kare ba. Shi yasa yake gaya mana alayhi salatu wassalam, za a samu mutum ya amalu bi amali ahlil jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha. An yi ne dan a rufe mana ƙofa, kar kai wa Allah karambani da wanda kake gani a fili ƙyale. Musulmi baya shiga sharo ba shanu yau Allah katsalanda ba a yi. Wannan shi ake so mu kiyaye, sai ka nan da nan mutum zai fada cikin wani abu a irin wannan, to sai mu kiyaye akan wannan. Shi yasa sai ya faɗa abu Ibn al-Akwa wata rana yana gadin gidan Annabi alaihi salam Uswanatul Haras. Cikin dare sai Annabi alaihi ya fito, yana zuwa alaihi sai kama hannun Ibn al-Akwa, zira tafin sa mai albarka cikin Ibn al-Akwa ya riƙe gam, suka dinga zaga Madina da daddare ba kowa. Ana zagaye, ana zagaye, ana zagaye, can sai aka ji murya wani na ta rangada karatu cikin dare yana sallah. Sai Annabi alaihi sai ka ji mai riya, sai saki hannun, sai cire hannun daga Ibn al-Akwa sai shiga gida, bai bari ya tambaye shi sai bar shi. Kashe gari kuma sai sake fito alaihi sai kama hannunsa ya riƙe, suna zaga, suna zagawa, can cikin dare sai aka yana rangada karatu. Annabi alaihi ce ko sai Ibn al-Akwa sai ce ka ji mai riya, sai ce a'a mai ikhlasi ne, sai fi cire hannun sai shiga gida. Koyar da mu ake, tun da baka san gaibi ba to yi haƙuri, ka bar wa Allah kayansa. Zahiri za ka yi amfani, kira sai salamu nunatin bai zahiri, ka bar shi kawai. To shi da yake mutanen kirki ne, da ya ce ka ji mai riya, bai biya gan shi ba, sai koma gurin gadinsa ya zauna. Amma da ya ce wannan mai ikhlasi ne, sai ya raɓaka, ya raɓaka, ya raɓaka, sai da iji har gurin iji, sai ya ga Abdullahi Zurbi Jadini ne da jalawa, sai ga shi ne. Kaga zai dinga ganin sa da alheri ba sai ya gaya masa ba. Kaga da aka je Tabuka, a nan yayi shahada ya rasu. Da ya rasu da aka haƙa masa kabari, Annabi alaihi salam ce ba wanda zai saka shi a kabari sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sai da ya ɗauko shi zai zira shi, sai Annabi alaihi zai kalle shi ya ce Allahumma arda anhu inni anhu radin, kai yadda da shi, na yadda da shi, sa shi. Haka ya ce masa Allahumma arda anhu inni anhu radin. To haka yake, shine. To ban da faɗa cewa san ɗa yakan samu ceto, shi ma masu istiƙama haƙuri suke. Idan ɗan ya mutu ya kalle shi bai ji daɗi, daga shi sai Allah, yakan ce Ubangiji na baka ajiyarsa, shike, domin ka fi ubansa a gurinsa, shi na baka shi, an gama da matsalar suke. Haka yake ce astaudi'uka Allah wa huwa khairun min al-abi, aje abin da shi. Musulunci alheri ne, in ba a san shi ba ya taɓa Allah. Allah ya samu dace. Amin. Sai to bismillah.
Bismillah.
Na'am? To shikenan. To bismillah.